'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na tsokaci kan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, ya hore mu da yin azumi a cikin hadisin da manzon Allah sai yake cewa: "Ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija." Ma'ana, manzo Allah sallallahu lokacin da yake kira zuwa ga matasa waɗanda suka isa aure kuma suna buƙatar yin auren kuma suna da abin yin auren, annabi ya hore su da su yi auren, domin yin aure yana sa mutum ya rintse ganinsa kuma ya kiyaye al'auransa. Amma saboda waɗanda ba za su iya yin auren ba ko ba su da hali, sai annabi ya ce dukkan wanda ba zai iya ba to ya yi azumi, wannan azumin zai zama garkuwa da kariya gare shi daga aukawa cikin sabon Allah. Shi azumi yin sa lallai abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi shine mu samu tsoron Allah, sannan kuma ya zama mana garkuwa. Sannan kuma a likitance likitoci ma sun tabbatar da cewa dukkan wanda yake yin azumi, to lokacin da yake ɗauke da wannan azumin, dukkan magudanan abincinsa da magudanan jini cikin jikinsa sukan samu wani irin tsari wanda ake takure su, ba su gudana face akan ka'ida. Kuma dukkan inda shaidan zai samu ya tsirga cikin jikin mutum ta dalilin wannan azumin, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana toshe wannan magudanan. Sai kaga idan mutum yana azumi, sai kaga natsuwarsa ta ƙaru. Sannan dukkan abin da ya shafi wasu wasi ko tunanin sha'awa ko tunanin aikata wani laifi wanda Allah baya so, zaka ga ya karanta tare da mai azumi. Shi azumi yana karya sha'awar mutum, ko a ce yana ma raunana sha'awa. Da duk wani mummunan tunani da zai zo a cikin zuciyar mai azumi, sai ka ga ainihin zuciyar shi ta yi haske ta dalilin wannan azumin. Sannan duk sanda muke azumi, to muna ƙara ɗaukan darussa a cikin wannan azumin. Wannan ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana yin azumi, domin yin azumi yana tunatar da mu mu iya ji a cikin jikunanmu irin yadda ‘yan uwanmu waɗanda suke cikin buƙata, fakirai da miskinai da waɗanda ba su da shi, wai cin yaya ma suke ji a cikin jikinsu. Ka duba, za ka ɗauki azumi tun daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana, wajen kwatankwacin awa 12 ko abin da ya kama da haka. To sai ka kaddara wanda shi kuma bai da abincin da zai ci tsawon rayuwarsa, yaya yake rayuwa? Saboda haka, ya kai mai azumi, sai kai amfani da irin wannan darasin da ka ɗauka ka tausaya ma 'yan uwanka musulmi, ka rangwanta musu, ka miƙa hannunka na taimakawa da kuma yin sadaka zuwa gare su, kamar yadda wani mai faɗi yake cewa: "Ya sa'iman taraka siyama ko taraka ta'ama ta'affufan, adha rafiqal ju'i walla wa'i, abshir ba'idaka fil qiyamati rahmatan mahfufatan bil birri wal andai." Yana cewa ya kai mai azumi wanda ya bar abinci saboda kamewa da kuma biyayya ga umarnin Allah, wanda ya waye gari ya hantsi yana ɗauke da yunwa a ɗama a cikinsa da kuma tsanani da rashin abinci. Ya ce ka yi bushara, kai farin ciki, kai nesa da kai wanda yake ainihin wato bushara da cewa abshir rahmatan, cewa lallai akwai wata rahama wadda za ta same ka, mahfufatan bilbirri wal anda'i, tare da kyautatawa da kuma ainihin bayarwa. ‘Yan uwa, daga cikin dalilan da ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana yin azumi shine domin azumi ko watan Ramadan wata makaranta ce ta horar da zukatan muminai bayan Allah, da kuma tsarkake rayukansu, da kuma koyon waɗansu ibadoji, da kuma kamewa daga waɗansu laifuffuka irin su sakin gani, mutum ya riƙa kallon abin da ba shi kenan ba. To idan mutum yana azumin watan Ramadan, zai ga dukkan waɗannan ababe zuciyarsa tana nisantar irin waɗannan abubuwa. Sannan baya ga haka, azumi na taimakawa bawan Allah mumini wajen yadda zai kama gaɓoɓinsa daga aikata abin da yake ba shi kenan ba. Daga cikin hikimomin da ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana yin azumin watan Ramadan, azumi wani sirri ne wanda ke tsakanin bawa da Ubangijinsa. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari, cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, hadisul qudsi, yana cewa: "Kullu amal ibn adama lahu illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi." Manzo Allah sallallahu yake cewa Allah yana cewa dukkan aikin dan adam nasa ne, sai dai azumi ne kadai, shi kan wannan nawa ne, Ni ne zan bayar da lada game da azumin mai azumi. Duk wata ibada da zaka aikata, zaka iya kintace ko ka iya kirdado, ka iya gane matsayin wannan ibadar ta fuskar lada. Amma a nan azumi Allah yake cewa wannan nawa ne, babu wanda ya isa ya iya kiyasta ladan mai azumi sai Allah Maɗaukakin Sarki, domin ya keɓe azumi gare sa. Saboda azumi wata ibada ce guda ɗaya wadda ba ta da kama, to babu wanda ya isa ya iya gane gaskiyanka ko rashin gaskiyanka. Amma sallah, duk sanda za ka yi sallah ta farilla, dole mu ganka a cikin masallaci. In zakka ce ta farilla, ita ma dole ka fito ka bayar da ita, haka aikin hajji. Amma azumi, mai azumi zai iya da'awan cewa yana azumi kuma ya shiga ɗaki ya kulle kansa ya ci abinci. Don haka azumi ibada ce wadda ta fi kusa da ikhlasi sama da wata ibadar da mutum zai iya barin ikhlasi a cikinta. Shi yasa magabata na ƙwarai da suka san darajar azumi, suka san cewa azumi ibada ce ta musamman wadda tana buƙatar tsantsanta niyya a cikinta, sai ya zama suka mai da azumi a matsayin wata ibada wadda suke yawan yinta a rayuwarsu, kuma suna sanya Allah Subhanahu wa ta'ala a ciki, suna rigegeniya da gogoriyo wajen aikata wannan ibada ta azumi. Kuma duk sanda aka ce watan Ramadana irin wannan ya kama, suna sanya shi wani lokaci ne, wani bigire ne na yawan ayyukan alheri, su yawaita bautan Allah a ciki. Kai wani zubin ma har kuka suke yi, suna bege, suna farin ciki, suna murna da zuwan watan Ramadan. Wani lokaci su kuka mai tsanani saboda baƙin ciki dangane da tafiyan watan Ramadan. Magabata na ƙwarai, Allah ya ji kansu da rahama, suna son wannan wata na Ramadan, don haka suke dagewa da ɗaura ɗamara wajen ibada a cikin watan Ramadan da kuma sakin rayukansu da sakankancewa dangane da bautan Allah. Za ka iske dararensu tsayuwa ne da ruku'i da sujada da kuka da tsoron Allah, yininsu kuma ambaton Allah ne da karatun Alƙur'ani da karantarwa da da'awa da nasiha. Don haka kullum suna tarbiyyar zukatansu da hukunce-hukuncen azumi, kai har ma 'ya'yansu waɗanda za su iya ɗaukan azumin sukan koyar da su yadda za su ɗauki wannan azumi. Kar mu manta da wannan addu'a yayin da muke yin buɗe baki, saboda hadisin manzo Allah sallallahu wanda ya inganta yake cewa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watun ma turad. Lalle dukkan mai azumi yana da wata addu'a wanda duk sanda ya zo buɗe baki, inda ya karanta wannan addu'ar, to ba a mai da wannan addu'ar. Allah Subhanahu wa ta'ala zai amsa masa, ya biya masa dukkan bukatunsa na duniya da kuma na lahira. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.